Hausawa na cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. A ƙasar mu ta Hausa abu ne da yake da tsohon tarihi cewa fadawa da makusanta 'yan siyasa sukan ci mutuncin mutanen da ke kai masa ziyara. Wani lokacin su yi musu ƙarya cewa mai gida baya nan, wani lokacin kuma su yi abin da zai zama rashin kyautawa ne ko tozarta haƙƙin wannan baƙon. Tunda inda mai gidansu zai ji, to faransu zai ɓaci. Wannan wani labari ne Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya, yake bayarwa ziyarar da ya kai wajen wani daga cikin sarakuna a ƙasar nan. Wani daga cikin fadawa ya masa abin da shi kansa sarkin ƙarshe sai da ya fusata. Hakan ce ta sa malam ya ba da labari, yana mai neman a ɗauki izina a cikin labarin domin a riƙa yi wa masu mulki da 'yan siyasa da sauran waɗanda ake zuwa wajen su uzuri. Domin duk wanda ya ruɗu da zahirin abin da aka yi masa saboda wannan ɗan tsaron ya gaya masa cewa haka a sarki ya ce ko haka mai gida ya ce, to fa zai tafi da kallon wannan ɗin a matsayin shine ya masa wulaƙanci. Bari in sanya mana wannan jawabi na malam daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Wani sarki daga cikin sarakuna da muka kai masa ziyara, babba ne, ba zan faɗi sunansa ba, don shi da kanshi ya ce min ya kamata malam ku dinga wa mutane wa'azi akan irin wannan abu. Mun je gurin shi da daddare kamar bayan magariba haka. To lokacin ya fita, to da ya dawo sai ba a faɗa mai cewa na zo gurin shi ba. Kuma daga cikin inda yake yana iya gani na ta CCTV kyamara, amma sai bai gani ba. Har na ja mutane sallar isha'i a gidan, sai aka ce min in dawo ƙarfe 10 da daddare. 10 na safe sai aka ce min in dawo ƙarfe 10, kuma shi ya ba da appointment din. To lokacin da nake cikin gidan na rubuta masa text message cewa gani na shigo gidan. To bai gani ba sai ƙarfe 11 na dare sai ya gani. To sai ya kira ni. Da ya kira ni sai mamakin cewa na shigo gidan, na ce na shigo, a nan ma na yi sallar isha'i. Sai ce ai wanda yake da haƙƙin ya zo ya gan shi, in wani yaro ya ce ya shigo gurin shi, ya shiga ya fita, ya kai so 5. Ya ce a ƙa'ida ni kaɗai nake iya yankewa cewa zan ga wani ko ba zan gan shi ba. Ya ce wallahi appointment ɗin da aka bani aka ce in dawo ƙarfe 10 na safe, ya ce wallahi bai sani ba. Sannan ya ce kuma wallahi bai san na shigo gidan ba. Amma ni kaga an zo an ɗauki takarda har da biro an rubuta wane ne kai ma, daga ina kake, an falla da gudu irin an tafi an jefa an faɗa mai, shi ya ba da wannan appointment ɗin. So da safe da na je wajen shi ya yi faɗa a gabana, ya ce abin da Bahaushe ke cewa ba a ce ba a mugun sarki sai mugun bafa. Da ya ce mala ya kamata ku dinga wa mutane wa'azi akan irin waɗannan abubuwan. So shi yasa za ka ga wani lokaci harka irin wannan kullum wanda duka san shi a matsayin mutumin kirki wajen mu'amalar ka da shi ka gina ta akan abu biyu: yi wa mutane kyakkyawan zato da ba su uzuri. In ka gina ta akan haka, ni dai tunda na san cewa wato ba yadda za a iya zamanto a yi min mu'amala ta wulaƙanci. To amma kaga yanzu in an samu rashin sa'a, tunda shi an je an ce mai na zo, an ce an ba da appointment in zo ƙarfe kaza, idan na je tsawon lokacin da aka zaunar da ni yau, sannan gobe na sake zo aka zaunar da ni, lalawa zan ɗauka ya mun wulaƙanci, kuma shi kaga bai sani ba. Su da haka duk wanda Allah ya ara musu dama suke kusa da wani babba haka, su ji tsoron Allah su daina cin amanar mutanen da suke da alaka da su, don irin wannan abin ba taimakon su yake ba, zuban musu da mutunci yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
To fa ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Wannan bai takaita ma akan wasu masu duniya ba, hatta malaman addini. Wani lokacin mutum zai so ya ga wani malami daga cikin malaman addini, makusantansa sai su hana, ai ta masa wasa. Ɗaya daga cikin malamai in ka kira lambar su bai zama dole su zaka samu ba, zaka iya samun sakatarorin su ne. Sai dai in ba dacewa kai ba, sakatarorin sun dinga maka wasa da hankali tun kana fatan kana ganin za a haɗa ka da malam, har da ƙarshe ka gane ƙarya suke yi maka. Wannan kaɗan ce daga cikin, wato kaɗan ne daga cikin mugayen ɗabi'un al'ummar. Ya zama dole mu gyara, ya zama dole mu riƙa kimanta ɗan adam. Na'am, wani zai iya cewa in aka buɗe ƙofa mutane za su yi ta tururuwa har su cutar da wannan shugaba ɗin. Amma abin tambayar a nan shine, Duk wanda ya zo zai ga wani shugaba ko ya zo zai ga wani malami, wane ne shi? Sannan shugaban ko malamin yana da masaniya da zuwansa, ko da kai baka sani ba, idan wanda ya zo ya tabbatar ma da cewa ya san da zuwa na, ta iya kai ne ba a gaya ba, kamata ya kaje ka sanar da shi. Idan bai baka izinin ka shigar da shi ba, shikenan. Amma bai dace ka yi ƙarya ko ka juya abu ba ta yanda za ka janyo wa ubangidanka bakin jini a wajen wannan wanda ya zo wajensa. Walala wannan bafadan bai san waye Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba, shi yasa ya aikata hakan. Ƙarshe gashi ya janyo wa kansa ɓacin rai a wajen wannan sarki. Domin da sarkin yana da lokaci, ai shi cancanta ma ya tashi ya zo wajen malam, ba malam ne ya kamata ya zo wajensa ba. Duk da yake ɗabi'ar Sheikh Asadus Sunnah ce, yakan kai ziyara ta nuna ƙauna da sadar da zumunci ga ɗaiɗaiku na malamai, ba tare da duba da ka shahara ko baka shahara ba, kana da abin duniya ko baka da shi ba. Kawai kaɗan ne daga cikin kyautayin malam. Daga cikin waɗanda yake kaiwa ziyara, yakan kai ziyara wajen sarakunan gargajiya saboda alaƙar su da addinin musulunci. Saboda alaƙar su da addinin musulunci. Wannan ma ina zaton ɗaya ne daga cikin ziyarori da malam yake kaiwa domin inganta alaƙa tsakaninsa da waɗanda suke ahalin addini ne. Maganar da malam ya faɗa game da cewa a riƙewa mutane uzuri. Idan muka ɗauko tafiyar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mutane, ba sa yi masa wannan uzurin. Akwai abubuwa da yawa da ake kai masa baya gani, ba wai bai gani ba ne ba saboda ba a kai masa ba, an kai amma kuma makusanta ne ba sa isan masa. Sharrin mugun bafade ne, ba sharrin shugaban ƙasa ba ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.